Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafin da muke karanto muku, wato littafin
Tantiran Bodin,
wanda a yau muke cikin kashi na 15. Ummi tashi ta fito falo, babu kowa banda TV da ke aiki, wanda al'adar gidan ne ba a kashewa. Zama ta fara kallo, duk da sama-sama take yi, rabin kallon hankalinta baya wajen. Sallama Dija ke ta yi amma bata sani ba, har sai da ta zo gabanta ta dafa kafaɗarta, wanda firgigi ta dawo hankalinta. Zumar ta miƙe, bata taɓa zato ko tsammanin ganin DJ ba a wannan lokacin. Duk yadda ta so ta danne nuna farin cikinta akan ganinta da ta yi, ta kasa. Me yasa kika tafi ba tare da kin neme ni ba? Me yasa kika kasa gane irin ƙaunar da nake miki? Daren jiya kaɗai na yi shi tamkar dare dubu ne a cikin oba. Don Allah kar ki sake yanke min hukunci irin haka. Duk abin da nake ba laifina ba ne, laifin zuciyata ce da ta kasa tsayuwa waje ɗaya. Na rasa me ki damuna, na rasa wani irin rayuwa nake. Idan har kin san yadda nake ji a raina, da ba za ki min haka ba. Na fi kowa son ganin na daina lesbian ko don gobe na, amma a duk lokacin da na yi yunƙurin haka sai zuciyata ta bijiro min da wani mummunan abu. Kuka ta fashe da shi, tabbas yanayin furucinta kaɗai zai tabbatar da gaskiya take faɗa tun daga ƙasan zuciyarta. Amma ai duk lokacin da ka so ka daina, za ka daina shi muddin ka sa hakan a ranka. Rike hannunta Ummi tai suka shiga ɗaki, zaune da ita tai ta bata ruwa ta sha. Sai da ta tabbatar ta dawo cikin hankalinta kafin ta mata magana. Ko mene har da son zuciyarki, wanda ya jawo ni ma na biyo nawa zuciyar har ta kai ni ga aikata abin da ban taɓa zaton zan aikata ba. Bayan hakan sai gashi kalaman da kika yi amfani da su wajen magana wa Sister Bila ya karya min da zuciya, ya wargaza tunanina. Yanzu ni ma wata rana haka zaki yi min? Tashi Dija ta yi daga bakin gadon ta zo gaban Ummi, riƙe hannunta duka biyun ta ta durƙusa a gabanta. Bugun zuciyarta ne ya fara ƙarfi, runsa idanunta ta ce, ba haka ba ne, kin min mummunan fahimta. Ina ƙaunar ki fiye da yadda nake ƙaunar kaina. Zan iya yin komai domin samun farin cikin ki. Idan na ce miki komai, yana nufin komai. Wallahi zan iya bayar da rayuwata a kanki. Me yasa zaki guje ni a maimakon ki ƙoƙari wajen ganin na da kan hanya? Jeho mata ta tambayar ta ita ma kafin ta yi yunƙurin bata amsa an turo ƙofar ɗakin. Anisa ce sanye da dogon rigar barci, idan ta ba kunya ba tsoron Allah game da abin da ya faru jiya, da wata ce ba za ta taɓa iya bari su haɗa ido da Ummi ba. Ummi, ki zo in je, Abba an ce ki ake jira a dining, ta faɗa cikin gatsale. Harara Ummi ta wurga mata ta ce, ba a ci, ki je ki faɗa masa. Kai, wa abban kike faɗawa haka? An faɗa ubana ne shi, ko shi ya haife ni? Asala ta bata amsa. Hakan ne yasa jikin Anisa yin sanyi, juyawa ta don isar da saƙon da aka bata. Bata jima da fita ba sai ga Abba ya zo a zafafe. Mama na, ke kika ce ba za ki ci abinci ba? Makaliya maganar tasa tai saboda ganin Dija da ya zaune, tabbas wannan yarinyar ba yar matar arziki ba ce. Da gani ita ta hure wa Ummi kunne, amma zai wa tufkar hanci ya yi na ransa. Na ƙoshi ne, ta bashi amsa a taƙaice, tabbacin ba ta son maganar. Wannan abar fa, ya nuna Dija da hannu. Zumbar Dija ta miƙe, dama cike take da shi. Za ta yi magana Ummi ta dakatar da ita ta hanyar cewar, Abba, ka fita a ɗakin nan tun kafin na yi maka ihu wallahi. Idan ya so idan mutanen gidan suka shigo na sanar da su komai da ke tsakanina da kai. Waro ido waje a yana yake ganin take-takenta, tabbas komai ta faɗa za ta iya aikatawa. To ma me ya jawo ne har yarinyar ta raina shi haka? Rasa gane amsar yi, wanda hakan ne yasa ya juya jiki ya sanyi. Bayan ya rufe ƙofar ne ya jingina jikin ƙofar yana sakin huci. Anya ba zan aikata abin da nake so ba? Idan har ne saki wankin hula tabbas zai kai ni ga dare. Ba zai taɓa yiwuwa ba, dole ne na ɗauki mataki cikin gaggawa, a yi ta kawai ta ƙare, ko a mutu ko a yi rai. Fu ya wuce, ko dani ɗin ma bai tsaya ya ci abincin ba. Hakan ne ya ƙara ɗarsa zargi a cikin zuciyar Nabil. Allah kaɗai ya san abin da ke faruwa a cikin gidan, sai kuma su biyun da suka sani. Da baki masa haka ba, da kin bar sa, shi mugu ba a masa barazana saboda baka san wani irin shiri zai sake a kanka ba. Dija ta faɗa tana dafa kanta bayan fitar Abba. Na gaji ne, ko jiya baki san me ya min ba, dan dai kashe kai ya haramta ne, da na kashe kaina na huta. A razana Dija ta ɗago ta kalle ta. Wannan wani irin rayuwa ce mai cike da ruɗani? Ta tambaya duk da ta san ba lallai ne ta gano amsar ba. Ko ma menene, ba zan taɓa barin mutumin nan ba, tabbas sai ya fanshi abin da ya miki. Idan har aka yi shiru aka bar shi, Allah kaɗai ya san me zai yi nan gaba. Cikin baƙin ciki da takaici DJ ta furta maganar. Ranta a ɓace ta yi hanyar waje da zummar ta je ta samu Abba, idan ya so duk wacce za a yi a yi. Ai idan tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyar ka da tsoho ba. Yadda ta fita cikin ɓacin rai ne ya haifar da tsoro a zuciyar Ummi. Tabbas ta san idan har Dija ta fita yau gidan nan sai ya kama da wuta. Da sauri ta bi bayanta. A tunanin ku me Dija za ta yi? To dai mu ci gaba da gashi masu sauraro. Me zai faru a nan gaba? Duka amsa tana da ya gaba idan kuka danna subscribing dai, ko wani shiri namu zai zo gare ku da zarar mun daura. Dija ta yi so falo, Ummi ta sha gaban rashi da lallama ta ce, dan girma Allah karki je, ki barin da shi, na ishe shi riga da wando, yanzu ai ba da ba ne da za a ci mun kashi aka. Jack ta tsaya, duk da zuciyarta bata aminta mata hakan ba, amma kuma ya ta iya, dole haka za ta haƙura ta nemo hanyar da za ta bullo mishi. Ke Ummi, zo nan, Hajiya ta kira ta a gadarance. Mugun kallo ta watsa mata, ta riƙe hannun Dija suka koma ciki. Ki bani tarihin ki, sai mu san ta yadda za mu fara. Ummi ta yi magana.
Yanzu ma kuwa sai ki gyara zaman gidan jin wace ce Dijat, ta faɗa bayan ta zauna. Alhaji Wahab mai nasara attajirin gaske ne a cikin garin Bauchi. Kaf kewayen Bauchi duk wani mahalukin da yake ganin kansa ya san da zamansa, mutum ne na mutane, ba shi da matsala ko kaɗan, shi na kowa ne, kowa na shi ne. Matansa guda biyu ne, Hajiya Zulai ita ce babba, sai Hajiya Turai wacce ya rota a Ingila bayan ya je wani kwas, duk da kasancewar an kai ruwa rana kafin ya aure ta. Dan gaba ɗaya iyalan gidansu babu wanda ya bashi haɗin kai, da ƙyar ya samu mahaifiyarsa ta bashi goyon baya. Ita ɗin ma ba dan tana so ba dai, da babu yadda ta iya ne. Ya auri Hajiya Turai lokacin aurensa da Hajiya Zulai bai shekara 2 ba, don lokacin tana goyon ɗanta na fari ne. Bata shekara guda ba ta santalo santalalan yaro wanda aka yi lakabi da Aliyu, sana kiransa da Sadauki. Sadauki yaro ne mai wayo da natsuwa, don yana ƙarami ya fi ɗan uwansa ƙoƙari nesa ba kusa ba. Shekararsa 5 a duniya Allah ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa wajen haihuwa, ita da abin da ke cikinta duk tare suka tafi. Sosai mutuwar ta girgiza su, kasancewar mace ce mai haƙuri da kawaici. Rikon Sadauki ya dawo hannun Hajiya Zulai wacce suke kira da Hajjo ne tun bayan rasuwar mahaifiyarsa. Sosai take son shi, take kuma kula da shi fiye da 'ya'yan da ta haifa. Hakan ne ya haifar masa da tsana mai tsanani daga 'yan uwansa. Kwata-kwata ba sa ƙaunarsa, da zarar yayi mistake guda ɗaya sai su rufe shi da duka. Haka ya taso cikin tsananin tsana ta yan uba har Allah ya sa suka girma. Bayan kowa ya kammala karatunsa suka bazama neman aiki. Daikon Allah ya riga wansa samun aikin, hakan ne ƙara rura wutar tsana a tsakaninsu. Zuwa wannan lokaci ne Alhaji ya sa kowanne ya fito da mata daga cikinsu. Ba ɗauki lokaci ba Baba Sarki, wan mahaifina ya fitar da mata, shi kuma mahaifina ba shi da wata tsayayya. Dalilin kenan da yasa Alhaji ya sa shi ya je ya ga diyar aminin sa Alhaji Sanda. Tun a zuwan farko kuwa suka sasanta kansu. Ba ɗauki dogon lokaci ba aka yi bikin aka kawo amare gidansu, wanda a ciki aka haife su, kuma a ciki Abba yake so su rayu da iyalansu. Ya ce da su kuwa bayan ransa ne bai yadda wani ya fita daga gidan da sunan ya ware kansa ba. Saboda wannan gidan ba ya ishe su rayuwa da su da iyalansu, kuma zaman sa waje ɗaya shine zai haɗa kansu, zumuncin su ya ci gaba da wanzuwa har abada. Kowa ya na'am, idan ka cire Baba wanda shine ɗa na biyu a ɗakin Hajjo, sosai Hajjo ke ƙaunar surukan nan tata, sam ba ta nuna bambanci tsakanin su. Har Allah ya ba matar Baba Sarki ciki, bayan wata 9 ta san talau ɗanta namiji wanda ya ci sunan Umar. Sosai Umar ya samu soyayya daga wajen iyayensa har ma da danginsa. Gaba ɗaya shekararsa 1 a duniya Allah ya yi wa Hajjo rasuwa. Kar ka so ka ga irin tashin hankalin da suka shiga a cikin wannan gida. Kuma mutuwar ta ita ce abu na farko da ya fara wargaza iyalin, duk da suna ɓoye mugun halin su idan Alhaji yana nan. Gaba ɗaya babana baya jin daɗin zama a gidan nan saboda muguntar da suke mishi a fili. Idan ya saya abu fa duk tsadarsa haka za su san duk hanyar da za su bi wajen ganin sun lalata abin, har ta kai ta kawo ya daina siyan duk wani abu daidai da motar hawa. Bayan shekara 5, Baba Abu ya aure, matarsa ta haihu, amma mama na shiru sosai ta damu kanta akan tana son su je wajen likita a duba su ko akwai matsala, amma fir baba yaki saboda yana da taurin kai da kafiya akan abu. Ganin da ta yi ba za ta biye masa su haihuwar guzuma ba, uwa kwance ya kwance. Dalilin da yasa kenan ta je wajen aminiyarta domin neman shawara. Fatima, wallahi ina buƙatar haihuwa, duk yadda na kai da danna abin na kasa, abin yana damuna a cikin zuciyata. Gashi na yi na da shi a gama je asibiti amma fir yaƙi ya kasa gane irin yadda nake ji akan rashin haihuwa. Burin kowace mace ne fa da zarar ta yi aure ta goyi ɗanta, amma ni shiru kake ji kamar an shuka dusa. Ta ƙarasa magana tana mai sharar ƙwalla. Share hawayen ki ƙawata, ai kin riga da kin samu biyan buƙata. Dama zuba ido ne dan daga ko zaki hankalta, amma tun da kin kawo kanki shikenan. Akwai kashe hannunki? Eh akwai, ta bata amsa cikin sauri. A dan a yanzu komai ya ce ta yi za ta yi, muddin za ta samu biyan buƙata. Tashi mu je na gaki wajen wani malami, aikinsa tamkar yankan wuka ne. Ba tare da ta yi tunanin komai ba ta ɗauki jaka ta bi ƙawarta. Maimakon ta kai ta gidan malami kamar yadda ta ce, sai ta bige da kai ta wajen boka. Ba yi wata wata ba, ya haɗa mata magunguna da sha da wanka da hayaƙin da za ta turara idan Alhaji zai kusance ta. Duk lokacin da ta kammala amfani da maganin za ta samu ciki ba tare da wani tantama ko shakka ba. Sosai ta ji daɗin maganarsa, hakan ne yasa ta yi masa kyauta mai tsoka suka dawo gida zuciya ta cike da farin ciki. Bayan ta kammala amfani da maganinta ko wata bai tsallake ba ta samu ciki. Wayo Allah na, tsaya faɗan irin farin cikin da suke ciki ma bata lokaci ne sosai suka tarare cikin su har Allah ya sauke ta lafiya aka haifo ni. Tun a ranar aka raɗa min sunan Khadija, sunan da babana ke mafarkin samu kenan. Ni ɗaya ce mace a gidan, masifa sosai Baba Sadauki yayi. Dan duk su a tunanin su suna Hajjo za a saka min, sai aka saka wani suna daban, shi dai Baba toshe kunnun sai. Na tashi cikin gata sosai daga wajen mahaifiyata, hakan da mahaifina ya gani ne yasa ya tsaya sosai a kaina, san baya sake min da na yi kuskure sai masifa, har dai aka sa ni a makaranta. Sai kuma nake gane karatun saboda ina da mugun surutu. Bana mantawa ina aji biyu a firamare, Baba Usman ya zo da maganar aure. Yan uwansa sun aminta da hakan daga farko, amma bayan sun bincike sai suka nuna masa kin amincewarsu, a cewar su san babu tarbiyya a tattare da yarinyar. A lokacin giyar soyayya ta jashi ya kashi ƙasa ya idonsa, firi ya yarda ya tabbatar masa da zai yi aurensa ko da babu yardar su. A haka suka yarda aka yi aure, aka kawo ta gidanmu. Sumayya Sumi mace ce mara kirki na buga a jarida, tunda aka kawo ta gidanmu ba ta kula kowa, Kuma duk wanda ya mata ba ta barinsa, saboda Babu Usman ya faɗa mata ba sa ƙaunarta. Tun daga lokacin da ta sa idonta a kaina take nuna min ƙauna. Idan za ta je unguwa da ni za ta, duk abin da ta dafa da akwai kaso na a ciki. Ko da da dare ne aka kawo mata nama ba za ta taɓa ci ba ba tare ta aje min nawa ba. Tuni mama ta yi na'am da ita saboda yadda take nuna min ƙauna. Kin san uwa da ɗa, da zarar ka so ɗanta fa kenan. Kullum da na dawo makaranta nake yin sashin ta, ko uniform a can nake cirewa. Ina shiga na tarar da abin da ban taɓa gani ma duk da ban kawo komai a raina ba. Nishi na same ta tana yi tana lallabe a cikin bargo. Yaya bargon ne na ce, "Anti?" Shiru ne saboda ganin ta tsirara ba komai a jikinta. Dan yatsan tana cikin gabanta tana wani irin nishi a hankali. A maimakon ta bari sai ta jawo ni jikinta ta ce, "Dijat, ba ni da lafiya, zaki sha min nan?" Ta nuna nononta. Ban kawo komai a raina ba, na kafa bakina kai ina tsotsa. To fa wannan shine mafarin lamarin. A wannan lokacin ban balaga ba, don ko nono ba ba na. Idan har ta tashi iskancin ta haka take min koyaushe, sai ta kira ni ta sa na saka yatsuna a gabanta ko ina sha mata breast ina wasa da shi har sai ta yi releasing kafin ta raba da ni. Anti Sumi ko unguwa za ta je wajen ciki a yarta da ni take zuwa. A gabana za su yi duk iskancin da za su yi babu shakka. Ko kaɗan ban taɓa nuna ba na son hakan ba. A hankali abin ya fara zama a ƙwaƙwalwata sosai nake son yanayin, musamman nishin da suke yi. Yana daga cikin abin da ke burge ni. Na tashi da son lesbian ta bani da Anti Sumi ke shine abu na farko da ya jawo girma na da wuri. Kowa na mamakin yadda nake girma, don yana class 5 nonuwa suka fito a kirjina. Daga lokacin ne kuma wasan ya canza tsakanina da Anti Sumi. A lokacin ne ta mayar da ni babbar mace. Da ta ɗebo feelings ɗinta kaina take saukewa, tana faɗa min maganganun da kaina ba sa iya ɗauka saboda ban san menene ba har sai da na girma. Takan ce min ba ta jin sha'awar mijinta sam, ni kaɗai take sha'awa. Abu gaba gaba yake yi ko da yaushe. Ina je SS3 ne rikici ya barke tsakaninsu da Baba Usman akan baya samun biyan buƙata daga wajenta. Wannan matsala sai da manya suka shiga ciki aka yi masa shari'a suka dawo. Da daga lokacin ya saka ran shi sai ya gano duk abin da take, shi tunaninsa ya fi bashi akan maza take bi. Ina da SS3 na san komai, dan duk duniya babu wanda na tsana sama da Baba Usman. Na tsana na gan shi tare da Anti Sumi, sai na ji kamar na kashe shi. Wata rana da yamma muna zaune da Anti Sumi, Baba Usman ya shigo. Tashi ta tabi shi daki, ashe ya kwaso guntuwar shawarsa ne zai jibge a kanta. Ta ki yarda, haba zo ki ga masifa da bala'i. Ina zaune a falo yana jin su, furucinsa na ƙarshe shi ya fi komai tayar min da hankali. Har ya sa zuciyata a tunani da kuma shakkan kasancewa tare da ita. Jiki ya sanye na tashi na tafi sashinmu, har dare ranar ban waiwaye ta ba. Washe gari da sassafe sai ga ta taso fat ɗinmu, kasancewar weekend ne babu makaranta. Ɗauka na ta yi muka je fat ɗinta. Ina zama na ce, "Anti Sumi, me ke faruwa tsakaninki da Baba Usman? Jiya furucinsa ya tayar min da hankali. Dalla manta da shi, neman takura min yake yi. Wai ana dole ma kan da zarar ya ɗauko fitinarsa sai ya sauke a kaina. Amma magana da ya faɗa jiya ya tayar min da hankali, cewa fa yi yana addu'ar Allah ya tona miki asiri akan duk abin da kike yi. Da zarar asirinki ya tonu, shine mutum na farko da zai shaida wa duniya. To idan har ya sani fa, kin ga dukan mu za mu shafa." A tsorace ne mata maganan nan, amma kasancewa ta yar duniya yasa ta kece da dariya ta ce, "Ke da Allah babu abin da zai iya yi. Ni yanzu ma missing ɗinki nake, tashi ki bani abina." Tashi ta ta jawo ni jikinta, ta manna min kiss a kumatu, ta zaro harshenta ta fara wasa da shi, tana zagaye fuskata tana lashe ko'ina a fuskar tawa. Cikin wani irin salo wanda bata taɓa nuna irinsa ba, a take wani feelings ya daren min. Oh, Aunty Sumina, I really love you. Did you feel what you feel now? I feel more than what you feel it. I can't live without you. I don't even know what to say. All I want is to make you happy. Without any thinking, Aunty Sumi ta cire kayanta a cikin falo, ni ma ta cire man nawa. Haɗa bakin mu ta yi waje guda, in shock muka fara sucking ɗin bakin juna cikin wani irin yanayi mara misaltuwa. A wannan ranar sosai muka shege ayar mu, muka bar wa junan mu abin tunawa. Baba Usman ya mantuwa, hakan ne ya sa shi dawowa, amma abin da ya gani shi ya tayar masa da hankali, da ƙyar ya ɗaga ƙafarsa. Kasa magana yi, banda juyawa da baya da yi, ya tattaro ilahirin mutanen gidan aka zo aka tarar da mu ɗaya akan ɗaya cikin wani irin yanayi. Wannan fa shine makasudin sanin mutanen gidanmu da suka yi na lesbian. A razana Ummi ta ɗago ta kalle ta, "Wai dama kina nufin gidanku sun san abin da kike amma shine kika kasa dainawa?" I am addict to lesbian, ta yaya kike tunanin zan iya dainawa? At once ban san kaina ba fa nake abin. Beside that ina da sha'awa mai ƙarfi sosai, ban san yaya zan yi ba. Okay, ƙarasa bani labarin sai na san abin yi. Ummi ta faɗa jikinta duk ya sanyi da jin batun Dijet. To masu sauraro, bara mu dakata nan a cikin karanta muku wannan littafi, wato littafin nan na
Tantiran Bodin.
Wanda muke ƙara tuni akan cewa wanda bai danna subscribing ba ya daure latsa subscribing domin samun shirye-shiryen mako da yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode, bisalam.